Mutuncin shugaba. Kuma duk wanda Allah ya bashi matsayi, addu'a za mu masa. Dan in har kai ne sai ka sha zagin da su ba su taɓa sha ba ma. To Allah ya sa al'amarin dole sai da addu'a. Da haka mu dage mu yi addu'a, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka musu. Dan in ba mu roƙi Allah ya taimaka musu ba, muka roƙi Allah ya tsine musu albarka, to mu fa kamar mu fasinja ne a cikin moto, direba yana tuka mu, sai muka dubi direba muka ce, "Direba, Allah ya tsine maka, Allah ya kada kai." In ya faɗi, waye suka faɗi? Ba mu ba ne? To mu ne. Kaman a kwale-kwale ne ake tafiya, idan mai kwale-kwalen ya ɓula ta sai kai shiru, kaga ku dukan ku da ku shiga cikin fitina. To mu yi ta addu'a ma shugabanninmu, Allah ya zaunar da su, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kuma Allah ya ba su fikira da basira su tausaya mana, su kuma tashi su yi abin da ya kamata domin ƙasarmu Najeriya ta yi kyawu. Wannan addu'an da kuji nake gaya muku ɗin nan ita ce abin da ke gabanmu, don muggan mutane da mutanen kirki yanzu sun fito suna neman shugabanci a ƙasar nan. Ina fata mun fahimta. Kar fa mu je mu ɗauri akan gaba da ƙiyayya da wasu suke yi, wanda wani daka ji ya ce, "Ai tunda muka samu saɓani da shugaba kaza, ko tunda ya mana kaza, mun ƙulla gaba, ko ta yaya, ko yana da alheri ko bai da alheri, kawai bai da alheri sai mun kada shi." Kar mu yarda da wannan. Mu ba Allah ba ne, Allah ne ya san gaskiya, Allah ne ya san mutumin kirki, Allah ne ya san mai kyau. Mu tsaya mu roki Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana na alheri. Ina fata mun fahimta. Mu ba Allah ba ne, Allah shi ya san alkhairi. Mun ajiye gaba, mun ajiye soyayya, mun bari Allah ya zaɓa mana mai kyau, shine istikhara. Dama in da kai istikhara, ba kamar yadda mu mutanen mu suke yi ba ne. Kai ne kake ganin wata 'yar wata budurwa kana son ta aiko? Ka faza ku da soyayyan, to amma kuma da ka je kai istikhara. To ai kaga ka zaɓa wa kanka. Ina fata mun fahimta. Amma in kana son ka istikhara, ka ajiye so, ka ajiye ƙauna, ka ajiye ƙiyayya. Sai ka ce, "Allah, na baka zaɓi." Kar ka karkata ta wajen so, kar kuma ka karkata ta wajen ƙiyayya. In ka karkata ta wajen ƙiyayya, ka ba wa kanka zaɓi. Kai da kake jiran Allah ya zaɓa maka. In ka karkata ta wajen soyayya, ai ka ba wa kanka zaɓi. Istikhara shine na baka zaɓi, Allah ba na abin da yafi ko? To mu ajiye gaba, mu ajiye soyayya a gefe, mu tsaya mu ce, "Allah, ga mu, mu muna neman ka zaɓa mana mafi alkhairi, ko muna so ko ba ma so. Duk abin da alheri ne, zaɓa mana shi. Duk abin da sharri ne, raba mu da shi, ko mun ƙiyayyen mu da abu, in dai alheri ne, manna mu da shi, cusa mu. Duk abin da kuma sharri ne gare mu, duk ƙiyayyen mu da shi, alheri ne gare mu, duk soyayyen mu gare shi, Allah nisanta mu da shi duk ƙaunar mu." Wannan shine istikhara. Me wa ana fahimta? Amma ba da mu taɓa samun kwanciyar hankali ba muddin muka ce wai mu muna zaɓa wa kanmu, ba mu bar Allah ya zaɓa mana ba. Muddin muna gabatar da gaban da ke cikin zuciyarmu akan abin da Allah yake so, sai Allah ya bar mu da wayanmu. Mu kuma addu'ar mu kullum, Allahumma la tukilna ila anfusina tarfata ainin wala aqalla min dhalika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Shine Allah kar ka jingina mu ga kanmu, mu ne mu zama mu ne kanmu da tunaninmu, baka ciki. Ko da kyaftawan ido, Allah kar ka nisantar da mu, kar ka samu haka. Mu addu'ar mu kenan. Haka ne ai ko? Yau muka ce Allah ya jingina mu zuwa gare mu, mu yi abin da muke so, kaga al'amarin mu ba za su yi kyau ba. Ina fata ƴan uwa suna fahimta. Abu na gaba shine baicin addu'a, abin da za ku dage da shi shine a kiyayi ƙabilanci da ake samu. Kun san akwai ƙabilanci da ake ƙoƙarin dasa ta a tsakaninmu, hatta cikin addininmu akwai 'yan ƙungiyoyi da suke da muguwar aƙida, 'yan baka cikinsu to kai ba musulmi ba ne. Kana ganin ɗan uwanka musulmi, to sai ka ji gabaki ɗaya ai baya ƙungiyanka, to baka son sa. Yana yarfe ka, kai ma kana yarfe shi. Kana ƙinsa, shi ma yana ƙinka. Shi ne wanda ka shiga social media, za ga kowa yana kare gwaninsa. Wannan yana kare malaminsa, wannan yana kare nasa, wannan yana kare nasa. Duk ba aikin Allah ba ne, son zuciya ce. Ina fata ƴan uwa ana fahimta, son zuciya ce. So muna ba da wannan a kiyayi ƙabilanci. Ƙabilancin nan kuma ya shiga cikin tsakanin Fulani da kuma wato ainihin Hausawa.
Kun san abin yayi tsanani. Wannan abin da nake gaya muku din, ku tuna da ayan da na fara da ita: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinan da idan ta taso ba da ta shafi waɗanda suka ballo fitinan su kaɗan su ba. Ku kiyayi wannan. To kun ga Allah ya mana gargaɗi akai ko? To fitinan bata zo mana nan ba, mu alhamdulillah a Bauchi. An fahimta? Wannan ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne, Allah ne ya shiga cikin al'amarin kuma ya taimake mu. Ina fata muna fahimta. To amma akwai su a sansani da yawa waɗanda wannan fitinan ya yi tsanani, kamar su Zamfara, su Sakkwato, su daga sunan wurare, garuruwa da sauransu. Akwai wajen da Fulani fa bai isa ya shiga ba, in ya shiga wallahi da su kashe shi. Akwai wajen da Bahaushe bai isa ya shiga ba tsakanin Fulani, in ya shiga da su kashe shi. Kai, akwai wajen da wani yake gaya min, ya ce wallahi idan kana Bahaushe, in kana Bafulatani, in ka shigo wannan kewayen, kana shigowa kawai zaka ga in an ja mutum aka yi haka da shi ɗin nan, wallahi wuka suke sa wasu yanka shi su tafi a wajen. Ba musiba ba ne wannan? Musiba ne. Kuma ga wani fitina da aka sake samu a wannan wurin, wanda Allah ya sa gwamnonin da suke wannan wajen don Allah su ɗauki wannan maganin su ji su gyara. Gwamnonin, me yake faruwa? Sun kafa wasu 'yan sa kai wanda za su yi faɗa da 'yan daji. To su kuma 'yan sa kai ɗin nan, kuskurensu ɗaukan doka a hannu, sabida ba ilimi. Amma soja, police, civil defense, DSS, duk waɗannan kaga suna da ilimi, ba su sa yunifom ba sai da aka karantar da su dokan ƙasa, suna da ilimin abin. Amma waɗannan 'yan gari ne da 'yan ƙauye, 'yan daji, waɗanda ba su da ilimi, ba su da sanin menene yake tafiya. To su ne aka ba su shugabancin. Su kuma da sun kama sai su kashe, da sun kama sai su kashe, ko kuma su wulaƙanta. Madadin idan an samu a miƙa wa jami'an tsaro a kai a yi musu hukunci, daga nan jami'an tsaron su ma su miƙa su zuwa kotu, to sai aka bar su, su kuma abin da suke yi tunzurawa suke yi. To wannan ma yana daga cikin bala'inmu a cikin ƙasar nan. Kar fa ka dinga tunanin cewa wai bala'in bata zo ta nan ba, ai ta can ne, wannan maganin bata da muhimmanci. Wallahi wannan maganan da nake faɗa din tana da muhimmanci, kar Allah ya kawo mana ita nan. Domin duk abin da nake faɗa muku ɗin nan, wallahi idan ka je ta irin wajen Katsina ko irin wajen abin da ya shafi Zamfara, a matsayinka na malami in kai irin wannan wa'azin, wallahi wato 'yan sa kai ɗin nan sai sun zo sun kama ka sun kashe ka. Inda ta wannan wajen nake wannan magana, na rantse da Allah sai sun kashe ni. Kuna fahimtar wannan maganar? Akwai wani an tura shi tafsiri a cikin azumin nan ne, muna taɗi da shi, ya ce wallahi da aka tura shi je irin wannan magana a wajen, jama'an masallacin duk sai suka tsere. Suka ce ai ba a irin wannan magana, yanzu sai a zo a datse ka a gama da kai a kashe ka. Har ya bar garin ba su taɓa tunanin cewa zai bar garin lafiya ba a kashe shi ba. Domin akwai wani malami da ake ba mu labari da ya irin wannan maganan ya sake yi, yankan rago aka ɗauke shi aka je aka masa. Wannan ba fitina ba ne? Kar ku manta da cewa wannan maganan da muke yi din ya zama wajibi mu tashi mu yi addu'a, ya zama wajibi kuma a yi magana a kansa, a roƙi waɗanda suke 'yan dajin nan su saukar da bindiga, su yi ƙoƙari a nemi zaman lafiya a cikin ƙasar. Duk abin da aka yi musu su yi haƙuri, kuma duk wani kukan da suke da shi gwamnati ta sa ido ta je ta yi musu. In gada suke buƙata a je a yi musu, in asibiti ne, in makaranta ne, dukkan damuwarsu a je a yi musu. Kukan da suke yi, suna da kuka da yawa wanda su a matsayinsu 'yan ƙauye ba ilimi, kun fahimta, suka ɗauki wannan dan jahilci ne yasa suke haka. To yana da kyau gwamnati ta shiga irin wannan, a yi ƙoƙari a kame hannayensu, kuma mu ma mu dage da addu'a. Allah ya kare mu ga sharrinsu gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata mu yi. Ga damuna ta zo, in fa ba Allah ya taimake mu sun ajiye makamin ba, to 'yan gona ba za su je su yi shuka ba. Na'am, sakamakon abinci da yake tsada duk irin wannan ne. Kun san dalilin da ya sa aka samu abinci ya sauƙi a Najeriya? Wallahi wasu ba sani ba. In gaya muku sanadiyan sauƙin abinci a Najeriya, wallahi sulhu da aka yi da wasu 'yan daji ne. Allah wallahi. An fahimta? Musamman me yake da suna wannan Birnin Gwari. Shekara nawa Ba abin titin, datti ma titin ta yi, duk wanda ya bi wajen ya zama nama. Wasu har yau an kama su ba a san inda suke ba. Menene dalili? Wallahi sulhun da aka yi da su da wasu wurare suka yi rantsuwa da Allah cewa sun aje makami a wannan wajen, har ka ya fara tafiya, wallahi shine abinci ya fara sauƙi a Najeriya. Kuma sauran wuraren da dukka ba a yi shukan nan ba. Dan abin da nake so ku gane, idan baka da ilimin abin da yake tafi a cikin Najeriya a matsayinka na mai karantarwa, kar ka hau kan mimbari ko wajen karatu ka yi ɗumi da yawa. Wallahi yana daga cikin abin da ya sa 'yan siyasa suka raina wa malamai wayo, saboda suna da ilimin abin da yake tafiya, kai kuma ka hau kan mimbari ka yi wasu muggan maganganu akan shugabanni, su kuma suna kallon ka tsirara, baka da ilimi akan abu kuma ka zo kana magana. Ai Allah ma ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka faɗi abin da baka da ilimi akan sa. Ku kalli yanda Zamfara ta jima ba ta yin noma, kuma me take nomawa ku lura, albasa ma kawai ya ba mu wuya. Ba haka ba ne? Wake yayi tsada, shinkafa yayi tsada, wane ne wane ne, saboda su ma din gonan nasu in sun yi shuka tserewa suke su batta ta yi gara ta ƙare a cikin dajin ba mai ɗiba. Duk asaranmu ne, abin da suke nomawa a kawo mana, abin da muka noma a kai musu. Sakamakon wannan mu da ba mu noman sosai sai suka dogara akan namu, in mun noma a kai musu, wanda zai kai ɗin ma ɗaɗɗai ne wanda in sun je suke tafiya lafiya. Ba shine tsadar rayuwar ba? To wa'annan bala'o'i da muke fama da shi, Allah ya kawo mana sauƙi. Maiduguri da kuke kallo yana daga cikin tsadan da muka samu, hatta kifi tun wannan rikicin Boko Haram ɗin nan muka fara samun tsadan abubuwa. Duk abin da muke samu ta wannan Maiduguri din sai yayi tsada. Duk abin da muka samu wani rikici daga wani waje a arewacin Najeriya, to akwai abin da yake shigo mana sakamakon wannan shigowan ya zama na ragadan available. To yanzu kuma sai ya zamanto wannan rikicin ta zo ta kawo wannan wajen ba za a yi abin da ake samu din ba, ko an yi an tsere a daji. To kaga ba da mu samu ba, sai ya zo ya yi tsada. To shine fitinan da ya shafi ko ina a arewa ya shafe mu jama'a. Da Allah mu dage da addu'a, Allah kuma ya kawo mana sauƙi a Najeriya, Allah ya kawo mana ɗauki a Najeriya. Masu wa'azin tashin hankali a cikin ƙasar nan Allah ya hana su. Masu wa'azi kuma na kwanciyar hankali su ci gaba da yi. Ƙasar nan ba ta buƙatan wa'azi na bankaura, ba ta buƙatan wa'azi na tashin hankali. Abinda take buƙata addu'a da kuma karantarwa ingantacce. Su kuma 'yan ƙasa abin da ya kamata ku dage da shi, ku yi addu'a, kar ku tsine wa shugabanni, kar ku la'ane su, kar ku yi muggan maganganu, kar ku toni asirin ƙasanku. 'Yan Nijar, 'yan ina ne suna jin irin sirrinku. Ƙasarmu duwawunmu ne, gindinmu ne, mu rufe ta da zane. Ko ba haka ba ne? Wani zai ce a'udhu billahi.
Ana Allah saka.
Amin.
Wannan kalma da kake faɗa, mai hankali ya san gaskiya ne.
Mai hankali ya san gaskiya ne.
To amma abin da nake so da kai.
To.
Wannan bayanin haƙuri da roƙon Allah. Ita gwamnati ma ta suma yanzu.
Ta suma.
Ta suma.
Gaskiya gwamnati ta suma.
Wato mutane ba sani ba ne.
Ba su sani ba ne.
Mun shiga jirgin kwale-kwale kuma ya da shi bakwai.
Mun shiga ina?
Mun shiga jirgin kwale-kwale ya huje kashi bakwai kuma muna
Wannan dattijo akwai Hausa.
Malam, ai fassara ne.
Fasara ne.
Eh?
Gaskiya ne.
To Allah ya taimake mu.
Amin.
Amma abin da kake faɗa ya kai mutum ya maka godiya ya roƙa maka Allah.
Allah ya sa. A ni kan ina neman amun addu'a. Ko da makiyama da suke kallo na suke haɗiye mungon yawu da na mutu ai. To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya taimake mu. Wa qumu ila wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Ba manta ne a lokacin da. To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To, ina ga gaskiya lokaci ya ja, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.